Fa turƙashi, wasu makusanta 'yan siyasa ga tsohon shamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum sun fara fitowa suna bayyana aniyarsu ta ci gaba da goya wannan gwamnati baya tare da jinjina ga Janar Darme Abdurrahman Tchiani. To masu sauraro, jim kaɗan bayan da a yanzu haka dai Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya sake ɗaukan ɗamara ta fatattakar ƙasar Faransa tare da ƙwace kamfanin nan na Orano wanda yake haƙar uranium a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi a yanzu haka dai 'yan siyasa irin su Kasim Muktar sun fara fitowa suna jinjinawa Jandarme Abdurrahman Tchiani bisa wannan mataki na gaggawa wanda aka ɗauka a yayin zaman taron majalisar ministoci a Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda dai muka sani, al'amura dai sun ƙara canjawa. Jandarme Abdurrahman Tchiani na ci gaba da tabbatar da tsayuwar Jamhuriyar Nijar da ƙafafunta. Tsohon minista a lokacin Muhammad Bazoum a Jamhuriyar Nijar ya bayyana farin cikinsa bayan wani matakin da shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka akan batun kamfanin Orano ɗin, wanda yanzu haka ya ba wa Janar Abdurrahman Tchiani akan jajircewarsa ba dare ba rana don ganin Jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafafunta kuma 'yan ƙasa sun mori arzikinta. Makiya wannan tafiyar ba za su bari wannan tafiya ta zauna lafiya ba, don haka 'yan Jamhuriyar Nijar a tayi tsaye a fahimci wannan gwagwarmaya da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauko domin ci gaban ƙasar, a cewar Kasim Muktar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron wannan tattaunawa da aka yi da ɗaya daga cikin 'yan siyasa a Jamhuriyar Nijar wanda ya fara ci gaba da nuna goyon bayansa ga wannan gwamnati cikin wata tasha ta DW Hausa wacce suka tattauna a yanzu haka. Za mu tsakuro muku saƙon nasa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma taimake mu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Nijar wanda ke kishin ƙasar Nijar, wanda ba zai alfahari da matakin da aka ɗauka ba, kuma mataki ne wanda ya kamata ya tada dukkan 'yan Nijar daga kwana. Mataki ne wanda ke ƙara nuna jajircewa da sadaukarwa ta shi shugaban ƙasa, domin matakai ne wanda masu nauyi wanda suke nuna mazakuta shi da niyyar shi ta ganin cewa da yarda Allah sai Nijar ta yi tafiya da ƙahon kanta, wanda kusan tun bayan zawashi hakikan an ɗauki matakai da dama na korar sojawa na ƙasashen waje. Mai ina ga wannan mataki ne wanda ya kamata duka 'yan Nijar su gane, wanda kusan ma yake ina iya cewa kowane mataki mahimmanci, domin kamar wannan mun kai wurin da babu wata magana dawowa baya, kamar jirgi ne tashi sama, babu magana dawowa baya, da Allah sai ya kai inda zai kai. Wannan shine ya kamata mu yi tsaye kuma mu sani cewa kokowa ce ta al'ummar mu gabaki ɗaya. Uranium kusan abu ne wanda ake tonawa cikin ƙasanmu, kusan zaka cewa babu wani unhwani yau wanda wani ɗan ƙasa zai cewa gashi tun da aka fara tono shi gashi ya mamu, ko kuma wani ya ma san shi. Don haka ya zama wajibi mu yi tsaye mu san haɗarin wannan matakin da aka ɗauka da kingin ma wasu matakai da cini gwamnati ta ɗauka, kuma mu yi tsayin daka don kare wannan ƙudiri da addu'anmu da goyon bayanmu da kuma kalmominmu da cikakken haɗin kanmu. Wannan shi zai ba shi shugaban ƙasa ƙarfin gwiwa Ci gaba da wannan gwagwarmaya, ko in ce wannan juyin juya hali wanda yau ya samu gaba.
Menene amfanin hakan ga ci gaban Nijar?
Amfanin haka shine, na farko dai kamar dukiyarka ce kake tarayya da wasu wani mutum, misali kamar kan maido ka amshi dukiyarka. Muna haɗin gwiwa da ƙasa Faranshi, kuma yau gwamnati ta maida shi cewa a'a, yau wannan kamfani kamfanin 'yan Nijar ne, kamfanin ƙasar Nijar ne. Kenan wannan ba abu ba ne, wannan shi zai ba mu dama duk abin da muke so mu yi da duk irin tunani da fikirar da muke so mu yi da wannan arziki wanda Allah ya ba mu, mu yi shi. Tunda ƙasanmu muna da matsala da dama, musamman in ka lura yanzu a kwanan nan mun kai kusan kwana 40 cikin matsala ta lantarki nan Niger. Bai kamata ba a ce ƙasar da take haƙo uranium a ce tana da irin wa'annan matsaloli. Kenan abin da dai ke da kwai, dole mu ƙara tsayin daka don ganin cewa wannan kamfani daga yanzu ya zamanto kasancewa shi kamfanin ƙasa. Mun yi tunani wanda zai ɗora Nijar bisa hanyar da za a cewa dukkan wata matsala, musamman abin da ya shahi matsalar makamashi, kan cewa duka ta ƙare, domin ba ya yiwuwa ne mu gina arzikinmu ko tattalin arzikinmu idan musamman kamar abin da ya shahi makamashi ba mu magance shi ba.
To amma ƙasa za ta iya rayuwa ita kaɗai, kamar yadda ake ganin Nijar na nesanta kanta da manyan ƙasashen duniya?
Ai kusan gare ni wanda ba su fahimci alƙiblar da aka sama ba ne suke cewa kamar Nijar tana rayuwa ita kaɗai. Ai kamar dukkan wannan ƙasashen, ina tsammani mun yi tahiya tare da su, kamar tahiya ta bauta. Kamar mutum ne ya ce a bauta da aka yi lokacin kamar Turawan mulkin mallaka da suka rinka zawa suka rinka ɗaukar bayu, kan mutane ce a bayun su tsaya bauta. Misali, dukkan ƙasashen duniya kowace tana buƙatar kowace, amma dole duk lokacin da za a alaƙa da kowace ƙasa ya kasance alaƙa ce ta mutunci, alaƙa ce ta girmamawa, alaƙa ce ba ta wayo ba da ta kama rena hankalin al'umma. Misali, ba alaƙa ba ce wadda a ta ungo kullum a baka, a baka, a baka ne yadda kai baka da mutuncin da za ka tafiya da kawun kanka. Wannan sai in ce babu wata ƙasa ta duniya da za ta yarda da wannan, domin idan ƙasar ta yarda da irin wannan, to ƙasar ko abada ba za ta hita daga cikin matsalar da take ciki ba. Kuma in baka mutunta kanka, baka girmama kanka, babu wanda zai mutunta ka. Cewa Nijar ta yi tafiya da ƙahun kanta, cewa misali dukkan dukiyarmu mu za mu mallaka abin da za mu yi da ita, ko cewa mu za mu cewa a'a, harkan noma ce gabanmu yau, mu za mu cewa a'a, harkan makamashi ce gabanmu yau, mu za mu cewa a'a, mu ƙasanmu ƙasa ce wadda misali mun yarda, misali kamar a doki a ce tafarkin misali demokarasiya, mun yarda da shi, amma dole hukumomin ƙasanmu su kasance da dokokin ƙasanmu sun yi daidai da al'adodinmu da rayuwar al'ummanmu. Wannan ai ba ware kai ba ne, kuma wannan abu ne kamar sanin ciwon kai ne. Sanin ciwon kai bai kasancewa kamar mutum ya.
Duk wannan ana yi ne domin rage wahalhalun 'yan ƙasa. Amma waɗansu 'yan Nijar na cewa matakan da sojojin nan suke ɗauka sun jefa Nijar cikin wahalar rayuwa. Me za ka ce?
Ina ga kusan kun san dukkan sauyi cikin duniya, duk abin da za a zo da shi, to musamman abu wanda yake na alkhairi ga al'umma. Na farko sai Allah ya jaraba ku dukan ku gabaki ɗaya. Yau sai Allah ya jarabci hatta shi shugaban ƙasa Cani da dukkan 'yan Nijar.
Ya ga imaninmu da yardanmu da gaskiyarmu duka bisa kan kamar abin da muka samu gaba. Na biyu, tafarki hanya na cin nasara bisa kan duk kokowa da gwagwarmayar da za a yi cikin tsarin duniya shine haƙuri da jajircewa. Akwai ƙasashen da sun kai shekara 20, 30, fiye da haka, mutane suka jimare ma dukkan wahalhalu, suka sadaukar da kansu, domin in ba haka ba to ƙasar ba za ta hita daga cikin matsalar da take ciki ba. Domin abu ne wanda yake son haƙuri da lokaci. Lalle yana da kyau dukkan wani abu wanda zai sa talaka kamar ya wahala ko ya rasa wani abu ko ya kai ga wani abu, yana da kyau duk cikin tahiyar da za a yi gwamnati ta yi tunanin ganin cewa menene za a yi wanda zai rage ma al'umma raɗaɗi, tunda akwai wanda suke da raunin ba za su iya haƙuri ba bisa kan wa'ansu wahalhalu. Amma duk lokacin da kake ganin akwai wahala, misali ko an ɗauke wuta, ko kake ganin akwai wasu wahalhalu, to ka kalli sojin da shi ya yarda ya ta ya ba da rayuwar shi dan in ɗauki mota daga nan ya mai in tai Maraɗi lahiya, ko in ɗauki mota daga nan ya mai in tai Damagaram ko Tillabéri lahiya. Shi ba magana abinci yake ba yayi tsada, ba magana an ɗauke wuta yake ba, shi magana ya yarda ya taya ba da rayuwar shi don mu mu zamna lahiya, don goben mu ta yi kyau. Wannan shine ya kamata dukkan mu mu gane. Kuma bayan haƙuri da jajircewa, mataki babba na cin nasara shine misali. Yana da kyau da dukkan mutanen da ke tare da shi shugaban ƙasa da dukkan al'umma gabaki ɗaya mu canza halayenmu, mu yarda da wannan kokowa, kuma a kiyaye duk wani abu wanda zai sa ɗan ƙasa su yi shakku bisa kan mahimmanci da gaskiya kokowar da ake yi. Wannan zai samuwa da haƙuri da jajircewa da kuma addu'a. Ina tsammani dukkan komi shugaban ƙasa tun da ya riga ya hito ya ce a kama mashi da addu'a, kuma in ya ci amana Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ta bayan shi. Ina ga babu wani abu da za mu yi sai mu yi haƙuri, mu ƙara jajircewa tare da kawo goyon bayanmu, musamman wannan lokaci da irin wannan matakai da aka ɗauka, don mu sani cewa maƙiyan wannan tahiye ba za su barci ba, ba za su zamna ba. Ta hanyar da za su bi na su durƙushe wannan tahiye, ta hanyar da za su bi na su karya lago da akala, su juya akala wannan tahiya za su yi shi. Mu tashi tsaye duka ga baki ɗaya, mu fahimci mahimmancin wannan kokowa da ake yi, kamar yadda kingin ƙasashen duniya suka ci nasara, suka zamanto ƙasashe wanda suke da mutunci da mahimmanci, mu ma mu kai ga wannan da taimakon Allah.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafawa ya taimaki wannan gwamnati. Gwagwarmaya da yanzu aka fara ta. Masu sauraro, saƙon Kasim Muktar kenan kuka saurara zuwa ga al'umma, wanda ya kira da a tayi tsaye a fahimci wannan gwagwarmaya inda ta sa gaba, domin tabbas Jandarmi Abdulrahman Tchiani jarumi ne kuma uban tafiya, jagora uban tafiya, wanda a yanzu haka duka irin 'yan siyasa 'yan su Kasim Muktar suka bayyana jinjinar su tare da kirari ga wannan shugaba, wanda suka ce a tsaye ke da kafarsa, jajircewa ke ba dare ba rana domin tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar. Abin da ma iya cewa da kamar mamaki, domin 'yan siyasa irin su Kasim Muktar tun dai suka ɗau layi na nuna goyon bayansu ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, wanda a yanzu haka dai jim kaɗan bayan da Majalisar Ministocin Jamhuriyar Nijar ɗin ta gudanar da ƙudiri kan korar kamfanin Orano da mallakan kamfanin Somaïr na haƙar uranium a jamhuriyar Nijar ɗin, 'yan ƙasa kuma 'yan siyasa irin su Kasim Muktar suka fara bayyana irin farin cikinsu akan wannan mataki. Duk da dai masu sauraro mun san Kasim Muktar ɗaya ne daga cikin makusanta hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda tsohon minista ne A wannan lokaci, amma dai ya fito ya tsage gaskiya. To muna roƙon Allah ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon ƙauracewa ƙarya, ya kuma nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon ƙaurace mata. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku kan wannan al'amari. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Wannan zan ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.